Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai muna ɗauke da abubuwa da dama da za mu duba na tsanaki a kansu a daidai wannan gabar, amma kafin mu je ko ina dole ne mu tabbatar muku da cewa a yau kamfanonuwa biyu ne suka ɗauki nauyin maka wannan tattaunawa kai tsaye daga wannan shafi na Kurra TV a daidai wannan gabar. Kamfanin Kutama Data Soft, kamar da ka sani, ya kwana biyu yana ɗaukar nauyin maka tattaunawa wannan shafi, kuma yau ma yana cikin jerin kamfanonuwa guda biyu kamar da na faɗa wanda suka ɗauki nauyin maka wannan tattaunawa. Kutama Data Soft dai zaka iya dangana shafinka na Play Store ka sauke wannan manhajar a wayarka ta hannu, ka lalibi data a kodayaushe, ka sayi data, ka sayi katin waya, ka lalibi sakamakon jarabawan yaranka duka a wannan shafi tare da biyan kuɗin wuta na gidanka. Amma abu mafi muhimmanci shine ka sayi wannan data mai sauƙin kuɗi wanda kuɗinsa ƙarancin data ya kai naira 115, wanda suna da data mai yawan da ya kai har na naira 1,025 duka a wannan shafi na Kutama Data Sub. Kuma nauyin wannan data ya kai kusan gig 5, wanda idan ka same shi tabbas zai tallafa maka wajen ci gaba da bibiyan shafin Kurra TV don ci gaba da samun bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a daidai wannan lokaci. Tabbas Kutama Data Sub ya kama maka sauƙi idan wai ana maganar sayan data ne a ko ina kake a faɗin duniya. Idan ka lalubi wannan shafi nasu, manhajansu a shafinsu na wato Play Store na Android, idan ka sauke zaka ga wannan manhaja kuma zaka cika dukkan bayanai da aka ke buƙata, inda zaka samu daman ci gaba da sayan data a daidai wannan lokaci. Ina gaya muku kawo talla kuna gani kaman wasa ne. Kutama Data Soft sun ci nasu riban, kaga sun dawo. Ga kuma Alhaji na Allah AB Investment shi ma ya dawo a daidai wannan lokaci. Alhaji na Allah AB Investment Nigeria Limited, kamar yadda muka taɓa masa talla a baya, kamfani ne wanda a daidai wannan lokaci dila ne na kayan sakawa. Idan ana maganar shadda ne, atamfa ne, lace ce ko kampala ko a baya ne ko kuma yadi kake buƙata, zaka iya danganawa wato Kantin Kwari a jihar Kano, inda zaka iya zuwa layin gidan Zita IBB Way a Kantin Kwari don ganin cewar kai ma ka samu kaya da kake buƙata masu kyau a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment Nigeria Limited. A wannan shago nasa dai akwai kaya kamar yadda na faɗa, lace ne, atamfa ne, shadda ne, yadi ne ko a baya gabaki ɗaya. Kai har ma sabon zubi suka yan kwanakin nan. Akwai sabon zubi da suka yi kamar yadda kake gani a daidai wannan lokaci. Kaya ne wanda aka kawo su masu nagarta, masu kyau, wanda idan ka saka su a jikinka zaka tabbatar da cewar ka saka kaya masu nagarta. Ka dangana wato Kantin Kwari a gidan Zita IBB Way a Kantin Kwarin zaka samu waɗannan kaya. Kai idan ma lefe kake son haɗawa, kawai ka lalibi Alhaji na Allah a AB Investment nasa a lambar wayansa kamar da kake gani. Zaka samu wannan cikakkun kayan lefe, zai haɗa maka su da kuɗin ka ɗan kankani, ba wani kuɗi mai yawa ba ne, kuɗin ka ɗan kankani. Alhaji na Allah AB Investment zai haɗa maka wannan kaya kuma kai abin da ya kamata. Kazalika in kai ango ne ma kana buƙatar ka sai shaddodi da yaduka wanda zaka ci angwancin ka tare da su, lalibi Alhaji na Allah AB Investment, kawai ka ce masa ga abin da kake buƙata, za a maka shi cikin kwanciyar hankali tare da sauƙin kuɗi a daidai wannan lokaci. To mu shiga cikin tattaunawar gadan-gadan. Kafin mu shiga cikin wannan tattaunawar akwai bayanai da nake so in yi da dama gaskiya. Zan ɗanci lokacin ku kafin mu shari'i dangane da jerin wasanni da muke ɗauke da su. Mutane da yawa, musamman 'yan magoya bayan Arsenal da na Liverpool, na ga suna ta tuhuma na, suna ta tuhuma na, suna ta tuhuma na. Abin tun baya damuna har ya fara damuna gaskiya, shi yasa nake zan yi magana. Magoya bayan Liverpool, akwai ɗaya daga cikin su wanda ya mun tambaya ma a wannan shafin, me yasa bana ka bayanin Liverpool? Saboda ba su bani riga ba ne. Nace masa to da zan fara jawabin nan gaba ɗaya ma da zan buɗe wannan channel ɗin, waya bani riga tun a farin farko ne? Yake min babu, amma bana kawo bayanai abubuwa suna faruwa a Liverpool. Nace masa to me yake faruwa a Liverpool din? Ya gaya min ɗaya abin da ya faru a Liverpool wanda ban faɗa ba. Har yanzu bai mayar min da martani ba, bai san binciken da nake ba. Wallahi ni na san irin binciken da nake saboda a kullum in baku abin da kuke buƙata a wannan shafi. Magoya bayan Arsenal sun ce har sun lissafa ma bidiyo 11 na saka a wannan shafin ba tare da magana akan Arsenal ba. Wanda na amince na yarda da wannan bayani cewa zan iya yin bidiyo 11 ban sanya bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ba, musamman daga karawansu daga Manchester City. Kamar yadda na masa bayani, lokacin da Arsenal take fuskantar ƙalubale, irin waɗannan bayanai duka suna fito a kanta. Manchester United yanzu ita take ƙalubale, dole a samu bayanai a kanta. A Barcelona akwai raunukan 'yan wasa, Real Madrid akwai raunukan 'yan wasa, dole a samu bayanai. Kuma Real Madrid ga Kylian Mbappe, ga Julian Alvarez wanda shi ma yanzu ya fara shiga cikin bayanin. To kaga ko dole ne a samu bayanai a kodayaushe. Amma Arsenal wani bayani za a samu? Arsenal ba matsala take ba, fatukan neman lashe league take. Bukayo Saka ne wanda yake fama da rauni, kuma yanzu bayanai kamar yadda na faɗa dole sai mun jira furuci daga bakin Arteta kafin mu samu tabbaci dangane da abin da yake faruwa Arsenal. Allah idan zan nuna maka Binciken da na yi dangane da Arsenal, musamman ma a shekaran jiya a faifan bidiyon jiya da na saka, idan zan nuna maka history na browsing din da ne, Allah sai ka dora nu akai akan Arsenal. Bincike na shiga ba inda ban har shafin Twitter ba inda ban je na bincika ba, babu sabon bayani dangane da Arsenal. Haka zalika ita ma Liverpool din babu bayani. Kamar da nake faɗa, akwai bayanin da ke na cewa idan fa ka ban ka abu ba to babu ne. Wannan bayani haka yake, idan dai kaga ban yi magana akan abu to babu ne. Babu baka da wani dalilin da zai sa maka ɓata datan ka ka je ka ci gaba da bincike akai ba. To abin da ya gashi ga yanda yake, haka dai za mu ci gaba da gwagwarmaya insha Allah, kuma ba za mu baku kunya ba. Za mu ci gaba da yin iya ƙoƙarin mu dan ganin cewa mun baku abin da kuke so a koda yaushe, ko da za ku tume mu, ko da za ku ce ko ba me za ku faɗa, ni dai ina nan sai inda ƙarfi na ƙare in ga muku. Zan yi iya abin da na saba kuma zan iya abin da na iya, ba dan riga da aka bani ko saƙonni da aka tura min ba, a'a. Kafin ma in fara dama babu su. Na fara ne saboda ina son wannan abu, kuma soyayyan abin ne yasa na kai wannan matakin, ni ma na sani da taimakon Allah, kuma ina jin daɗin haka, kuma har gobe zan ci gaba da son wannan aiki dan ganin cewar mutane na ba su bayanai masu nagarta kuma sun karɓi abin da suke buƙata, kuma sun yarda da bayanai na kamar yadda kuke yarda a kodayaushe da bayanai na, shi yasa kuke wannan tume-tume ga baki ɗaya. Na gode 100%, na gode, na gode, na gode, na gode. Akwai mutane daga sassa daban-daban. Akwai Alhaji Mubarak daga ƙasar Saudi Arabia da ya lalube ni a waya. Ya ce wai sun suka tashi rigunan da za su saya mana Real Madrid tun daga lamba 1 har ƙarshe, kowa sai an sayi rigansa kuma an kawo wannan shafi. Yan Barcelona za su gwada da su ne na ce to fa. Sai kuma ga litan kara mai shago, ka san shi yake wai shi fa yana nan akan bakansa na sayan mota, ya ce 406 wai zai siyo kawo. Ni abin da ya ba dariya ma kenan, ya ce shi 406 zai siyo kawai ya kawo a wuce wajen, a cewar litan kara mai shago a daidai wannan lokaci. To ka ji bayani fa, har yanzu abin bai riga wai ya kare ba. In ma muka ba Liverpool da Arsenal da suke cewa ba ka bayanin saboda ba su kawo riga ba ne, to kun ji masu yi da gaske. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci, wanda a mintin ƙarshe a daidai lokacin da nake shirya wannan faifan bidiyo sai ga saƙon Abdulkadir shi ma daga ƙasar Libya, wanda ya tushi ce min ya tura min sako ne dan ma kawai in kira budurwata. Na san in Buhari Lawan ya ji wannan bayanin na shiga uku. To ga dai shi nan sako aka tura bai ce kawai dan in kira budurwata, shi yasa ya tura min wannan sako, kuma na masa godiya, na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. Ba ni da wani abu da zan ci akan yunkuri da kuke na ganin kun ba da tallafi a wannan shafi a koda yaushe, sai dai kawai muku godiya kuma in ci gaba da baku abin da nake kuke buƙata kamar da na saba. Mu dangana cikin tattaunawar baki ɗaya mu dubi jerin wasanni da muke ɗauke da shi a ranar Asabar, musamman karawan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ko ce karawar wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Akwai jerin wasanni da misalin ƙarfe 12:30 karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, wasan hamayya na birnin Merseyside wanda zai gudana, yayin da akwai wasa da zai gudana ma dai a daidai wannan lokaci karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Brighton ƙarfe 3, Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ƙarfe 5:30 duka a gasar ajin Premier, yayin da ƙarfe 8 Manchester United za ta dangana domin karawa da Sheffield United a filin wasa na Bramall Lane. A gasar La Liga ma akwai karawar Real Madrid ƙarfe 5:30 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla, wanda za mu duba na tsanaki dangane da waɗannan jerin wasanni gabaki ɗaya na lissafo a daidai wannan lokaci. Mu faro daga wasan hamayya na birnin Merseyside a ƙasar Ingila, karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. Na ma so in faro daga Arsenal ne, amma wasan Liverpool da Everton ne dole mu dube shi tunda 'yan Liverpool ɗin ma suna da nasu korafin. Tuni mai horar da 'yan wasan Liverpool Jurgen Klopp ya ba da tabbacin cewar ɗan wasa Andy Robertson zai yi jinya na wani ɗan lokaci, sakamakon cewar ya tabbata ƙungiyar ta Liverpool ta amince za a yi wannan ɗan wasa tiyata a kafaɗarsa. Ɗan wasa Andy Robertson, kamar yadda na faɗa a wannan shafi, ya samu rauni ne a wasa da ƙungiyar ta Liverpool ta fafata da kwance da ƙungiyarsa ta ƙasar Scotland ta fafata a wasannin ƙasashe, inda a nan ɗan wasan ya samu rauni, kuma ya tabbata cewa kamar yadda mai horo Jurgen Klopp ya bayyana, dole ne sai Liverpool ɗin ta haƙura an yi wa ɗan wasan tiyata saboda gaba. In ba ka ba, idan har ya jinyar raunin ba tare da wannan tiyata ba, zai murmure ne na wani ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma nan da wani ɗan lokaci zai sake kuma wannan jinya. Shi yasa Liverpool ɗin kawai ta haƙura da sa halewa Andy Robertson ya je a masa tiyata a wannan kafaɗa nasa don ya dawo ya ci gaba da murzale da ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Cody Gakpo shi ma a cewar mai horo Jurgen Klopp ya murmure kuma zai iya tunkaran wannan wasa. Wannan wasa tabbas wasa ne na hamayya, amma zaka iya cewar a 'yan shekarun da suka gabata ƙungiyar ta Liverpool ita ce ƙungiyar da take mamaye wannan wasa. Sai an gama bayanai, an gama duk wani sharhi da za a yi tare da duba na tsanaki, kawai sai an je sai Liverpool ta casa Everton kamar yadda ta saba. To shine matsala. Amma fa a wannan karo Everton ɗin ta zo da wani sabon lissafi, saboda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyin da suke kawo damammaki wa jerin 'yan wasansu na gaba. Daga rashin zira ƙwallo a wasannin su uku na farko, ƙungiyar ta Everton a wasannin ta bakwai da suka gabata ta zira ƙwallo a shida daga ciki, kuma a cikin waɗannan wasanni shida, huɗu daga ciki da ta fita wajen gida ta fafata su, ta zira ƙwallo aƙalla biyu daga ciki. Kuma yanzu filin wasa na Anfield shine zai karɓi bakuncin wannan karawa tsakanin ƙungiyar ta Everton da kuma Liverpool a wasan hamayya na birnin Merseyside din a daidai wannan gabar. Ka iya cewar Everton tana da dama a wannan wasa, amma bayani guda ɗaya shine Liverpool 'yan wasanta masu nagarta irin su Mohamed Salah, su Darwin Nunez da kuma Diogo Jota, duk da cewar babu shi a wannan wasa shi ma saboda dakatarwa da yake fuskanta kamar da ka sani jan kati da aka bashi, to fa tabbas duk da haka Liverpool din sai inda ƙarfin ta kare ko shakka babu za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin cewar ta ci gaba da makalewa a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi waɗanda da alama su ne za su yi fafutukar neman lashe kofin gasar ajin Premier, saboda su ne a halin yanzu a cikin ƙungiyoyin da ke wannan fafutuka tare da City da kuma Tottenham da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal baki ɗaya a cikin wannan lungu na jerin ƙungiyoyi da ke saman teburi a halin yanzu. Za mu jira mu ga wannan wasa ƙarfe 12:30 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi, Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, wasan hamayya na birnin Merseyside a daidai wannan lokaci. Mu tsallake wannan wasa mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Brighton ƙarfe 3 shi ma. Karawar City da Brighton dai wasa ne wanda zai ɗauki matuƙar hankali. Saboda me? Mai horaswa wato Pep Guardiola, yanda ka san an yi wani mai horaswa ne aka cire wani mai horaswa daga jikinsa, haka Roberto De Zerbi yake. Shi ma mai horaswa ne wanda yake son bibiyan al'amura, ya bibiyi alƙalmar ƙididdiga, ya dubi lissafin wasa, ya kalli tawagar ƙungiyarsa, ya ga shin menene suke so su gyara kuma su buga ƙwallo mai kyau, magoya baya su ji daɗin irin wannan ƙwallo. A kakar ta gabata da ya karɓi ƙungiyar ta Brighton, mun ga irin rawar da ta taka, mun ga tikitin da ta samu har na dangana gasar cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. To ga ta ga Manchester City a halin yanzu, wanda City ƙungiya ne da zaka iya cewa ta yi gwagwarmaya, musamman tun bayan da Rodri ya shiga dakatarwansa, amma fa Rodri ya dawo a ƙarshen wannan mako. Za a iya cewar Manchester City ta dawo kenan? To za dai mu jira mu gani, amma dai bisa ga dukkan alamu gaskiya City ta dawo tun da Rodri ya dawo. Shine dan wasan da a iya cewar kashin bayan ƙungiyar ta Manchester City ne. Duk wani tsiya da Pep yake kulla a halin yanzu, Rodri nan shine dan wasan. Ko da babu Kevin De Bruyne wanda yake ci gaba da jinya, ko da babu Jack Grealish, dan wasa Rodri idan yana nan Pep ko ciwon kai baya yi, saboda ya san dan wasan zai tare masa dukkan abin da yake buƙata kuma zai bashi duk wani bayani da yake so idan aka ji ga mataki na zira kwallaye. Dan ba wai a maganar tare gida da riƙe ƙwallo Rodri ya tsaya ba, Rodri yana tallafawa Manchester City wajen kai hare-hare, wajen ba da damammaki wa jerin 'yan wasan gaba da duk wani abu da ƙungiyar take buƙata a tsakiyar fili. Rodri yana wannan saboda yanda ya nuna iyakar iyawansa tare da nuna wa duniya cewa wannan gurbi fa a duniyar ƙwallo gurbi ne wanda sai kana da wani nagarta a wani mataki kafin ka murza shi, kuma dan wasan a iya cewa ya kai abin ma ga mataki na gaba a halin yanzu, saboda ko su Sergio Busquets sun iya, Sergio Busquets ya mugun iya ƙwallo, ya iya ƙwallo wuce tunanin mutum, amma Rodri da ya zo shi sai kai abin ga mataki na gaba, saboda shi yana ba da tallafi wajen zira kwallaye, yana kuma zira ƙwallon da kansa. In baya nan zaka ga gibi ta kowane sassa a cikin togar ƙungiyar ta Manchester City. Muhimmancin Busquets a cikin togar Barcelona kusan irin mahimmancin dan wasa Rodri kenan a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a halin yanzu. To gashi ya dawo, za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a gasar ajin Premier filin wasa na Etihad. Tuni dai tabbata cewa dan wasa wato Rodri ya riga ya kammala shirye-shiryen tunkarin wannan wasa, inda shi ma John Stones kamar yadda bayanai suka tabbatar a shirye ke na ganin ya murza wannan karawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City da ƙungiyar ta Brighton da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi a daidai wannan lokaci. Kazalika kuma mu tsallake wannan wasa tsakanin ƙungiyar ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙungiyar ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton. Mu dubi karawar Arsenal da misalin ƙarfe 5:30 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Wasan hamayya na birnin London filin wasa na Stamford Bridge ƙarfe 5:30 shine lokacin da za a murza wannan wasa. A daidai lokacin da nake ƙoƙarin shirya bayanai dangane da wannan faifan bidiyo da zan yi, na zo kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kenan. Sai ga waya ta kawo tana buga. Sai na ɗauki waya, na ga sabon lamba, na ce to baya kuma wannan. Sai na ɗauki waya, sai ce min Abdulaziz ne. Abdulaziz ne daga ina ga jihar Yobe ne ce ko? Tabbas Abdulaziz daga jihar Yobe, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a shirin da suke na tunkaran wannan wasa. Ya bayyana cewar sunansa Abdulaziz Rabi'u Arsalan ne ko? Ina ga dai ba na manta ba, Ashaben kai afuwa. Ashaben sunansa kenan. Ya bayyana cewar a gaya magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea cewa fa maza bisa kansu, abin da ya faɗa kenan.
Sai inda ƙarfin su ya ƙare a wannan wasa, kamar yadda furcin wato Abdulaziz ya fito a daidai wannan lokaci. To Abdulaziz, ga dikunan ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea filin wasa na Stamford Bridge. A shirye-shirye da Arsenal take na tunkaran wannan wasa, tuni dai mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta wato Arsenal Mikel Arteta ya bayyana cewa fa dole ne sai an yi gwajin mintin ƙarshe wa ɗan wasa Bukayo Saka tare da William Saliba da kuma Leandro Trossard. Trossard ya samu rauni a karawar Arsenal da Manchester City ne, wanda hakan ya sanya bai ma dangana murzali da ƙasarsa ta Belgium ba. Shi ko Bukayo Saka, kamar yadda ka sani, tun kafin hutun wasannin ƙasashe samu wannan rauni. William Saliba sai da ya dangana sansanin ƙasar Faransa ya dawo filin wasa na Emirates saboda ya zo ya murmure daga raunin da ya samu, wanda kamar yadda bayanai suka tabbatar duka 'yan wasan sun dangana ƙungiyar ta Arsenal, amma sai an musu wannan gwaji na mintin ƙarshe a cewar Mikel Arteta kafin 'yan wasan a samu tabbaci shin za su murza wannan wasa ko a'a. A nasa ɓangaren Mauricio Pochettino, tawagarsa tabbas akwai raunukan 'yan wasa. Kuma Pochettino bayanai sun tabbatar da cewar ba har yanzu babu Ben Chilwell, babu Romeo Lavia, Christopher Nkunku ko Carney Chukwuemeka. Amma Chelsea na fatan cewar dan wasa wato Nicholas Jackson tare da Cole Palmer duka za su shirya tunkarin wannan wasa da kuma Axel Disasi gabaki ɗaya, wanda hakan ana ganin cewar maraba ne wa shi mai horo sa Mikel Arteta dan ganin cewar ƙungiyar ta Arsenal ko ce ƙungiyar ta Chelsea, maraba ne wa Pochettino dan ganin cewar Chelsea ta farfaɗo ta ci gaba da jan zaranta a wannan kakar bayan dan irin rawar da ta taka kafin hutun wasannin ƙasashe. Chelsea dai kafin hutun wasannin ƙasashe ta samu nasarori a jere a jere. Kuma wannan wasa na hamayya na wasa ne wanda Chelsea za ta shiga ba tare da wani matsin lamba ba, saboda ita ba ta da wani abu da ta sa a gabanta. Arsenal take da abu da take ƙoƙarin yi a halin yanzu. Chelsea farfadowa take, tana ƙoƙari ne na ganin cewa ita ma ta tashi daga dogon suma da ta yi na wani dogon lokaci gaskiya. To shine abin da Chelsea take ƙoƙarin yi, shi yasa wannan wasa ko na minti ɗaya ba za su shige shi da wani matsin lamba ba. Arsenal take ƙoƙari akalla kada a duke ta ta samu wani abu saboda abin da yake faruwa a saman teburi. Mikel Arteta tawagarsa idan har ya samu William Saliba, wanda ina da tabbacin zai same shi tare da Bukayo Saka gabaki ɗaya, ko da ku a ce Leandro Trossard bai barke ba tunda Martinelli yana nan, abin zai zo masa da sauƙi. Sai abin da kawai fara a cikin wannan wasa. Arsenal ka san irin fitowar da za ta yi, ka san irin wasan da za ta buga, amma Chelsea baka san ma me za ta fito da shi ba, jerin 'yan wasan ta baka san me za ta buga ba, sai kawai abin da ka gani, wanda shine abin da yasa nake ganin cewar zaka iya cewar wannan wasa kashi 60-40 ake. Duk da irin gwagwarmayar da Chelsea take, amma ni na ga 60-40 ne gaskiya, saboda wasan hamayya ne, komai na iya faruwa. Duk iyawan da ƙungiya take da shi, duk irin wasa da take buga, tana iya fuskantar ƙalubale a wasan hamayya. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai gudana tsakanin Pochettino da mai horaswa Mikel Arteta a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. A filin wasa na Manchester United, jerin 'yan wasa da ke fama da raunuka ne kawai lissafi yake karuwa. Tunda kamar yadda muka faɗa, Casemiro ya bi sahun Luke Shaw, Lisandro Martinez, ɗan wasa wato Aaron Wan-Bissaka, Kobbie Mainoo, wanda duka ya tabbata cewa ba su da ba, amma duk da haka Rafael Varane tare da Sofyan Amrabat da Sergio Reguilon duka duk sun ba da bayani nan mai kyau wa mai horaswa Erik ten Hag a shirin da United take na tunkarin Sheffield United da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi. Wannan wasa ne wanda tabbas dama ne ga Manchester United na ta doke wannan ƙungiya ta Sheffield United ta shirya tunkarin wasanni a gasar cin kofin zakaru a tsakiyar mako. Saboda a gasar cin kofin zakaru fa akwai matsala gaskiya a filin wasa na Old Trafford. Su IB ban sanya suke ji ba a daidai wannan lokaci irin gwagwarmayar da Manchester United take, saboda wannan wasanni na gasar cin kofin zakaru fa idan aka doke ta a wannan karan fa, ina ga shikenan. Sai dai kawai su haƙura su fara lissafin watakila gasar cin kofin Europa ko su yi adabo da gasar ta cin kofin zakaru baki ɗaya, dan mutane da dama sun ke dama bai kamata a ce sun wakilci ƙasar Ingila a wannan kakar, a wannan gasa na cin kofin zakaru ba, kamar yadda 'yan adawa suke faɗa. To gashi dai kusan bayanin ya kusa ya tabbata, amma dai zamu jira mu ga yadda wannan wasa na Manchester United zai kasance. Erik ten Hag, kamar yadda bayanai suka tabbatar, ya riga ma ya gaya wa Jadon Sancho cewa babu shi babu Manchester United. Ƙarshen sa ya riga da ya zo, ya nemi ƙungiyar da zai dangana ko kasuwar 'yan wasa na watan Janairu ko ƙarshen kakan wasa, wannan duk damuwarsa ne. Amma kamar yadda muka gani, babu Sancho a cikin tawagar 'yan wasan Manchester United ma da suka ɗauki hoto na ƙungiyar a shirin su na tunkarin kakan wasa. Kamar yadda ka sani, sai bayan kulle kasuwar 'yan wasa ake wannan hoto. To babu Jadon Sancho a cikin gaba ɗaya wannan hoto. Na bincika na bincika ban gan shi ba, sai ga rahotanni da suka ce wanda Ten Hag ya riga ga masa cewa ƙarshen sa ya riga da ya zo a Manchester United. Jadon Sancho ya kwafsa Ya riga kwafsa gaskiya, abu ya riga da ya kammala, ƙarshen sa ya zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a Old Trafford, dan kamar da faɗa, wannan wasa ne wanda United ya kamata kawai ta dangana Bramall Lane ta doke ƙungiyar ta Sheffield United, kawai ta fara lissafin karawanta a ƙarshen mako, a tsakiyar mako kai da wato wasanni a gasar cin kofin zakaru, don ganin cewar sun farfado da fatan su na tunkarin waɗannan wasanni. Ƙarfe 8 ne wannan wasa filin wasa na Bramall Lane. Mu tsallake gasar ajin Premier mu dangana gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sipaniya. Sergio Ramos da Real Madrid za su haɗu. Karawa za a yi tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla, kuma Sergio Ramos yana sanye da rigan Sevilla. Abin mamaki, ban taba ganin haka ba, wai Ramos yana tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, sai gashi ma a gasar cin kofin La Liga ne Ramos zai tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a halin yanzu. Kuma abin da zai baka mamaki shine akwai wani mu'amala mai kyau tsakanin magoya bayan Sevilla da Sergio Ramos, kuma akwai abin dariya a cikin sa. Dan wasan lokacin da ya zira ƙwallo a ragar Sevilla, ƙungiyar ta Barcelona ta duke Sevilla da ci ɗaya tak mai ban haushi idan baka manta ba. A nan magoya bayan Sevilla sun ci ai dama dan Madrid ne, dama bayin sa suke ba, kaza kaza kaza, aka yi ta zagin sa. Amma fa idan yi aiki zaka ga su ne na farko wajen tallafa masa, su ne na farko da suke yaba masa, suke jinjina masa. Yanzu ka shiga Real Madrid yana murza leda wa Sevilla, to fa abin za mu ga yadda zai kasance. Ga Bellingham yana nan akan ganiyansa, ga kuma dan wasa David Alaba, kamar da bayanai suka tabbatar ya shirya dawowa domin tunkarin wannan wasa, amma sai dai babu Nacho Fernandez saboda dakatarwa da ke fuskanta kamar yadda rahotannin suka bayyana, tare da dan wasa Eder Militao, Thibaut Courtois da kuma wato dan wasan kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma fa sai dai Carlo Ancelotti a bayanan da ya tabbatar da cewa Arda Güler fa nan da kwanaki 10 zai da fagen dagawar Real Madrid, kamar da dan wasan ya faɗa, watan Nuwamba shine watansa. A watan Nuwamba zai dawo domin ya tallafa wa Real Madrid ya fara murza mata leda. Kuma Carlo Ancelotti yana da fatan cewa nan ba da jima ba dan wasa Arda Güler zai murmure, kuma idan har ya shiga cikin tawagar Real Madrid sai ya nuna wa duniya iyakar iyawansa, sai ya nuna wa duniya dalilin da ya sanya Real Madrid ta zuba waɗannan maƙudan kuɗaɗe ta cefano matashin ɗan wasa mai ƙarancin shekaru kamar sa. Ni dai zan jira an ga abin da Arda Güler nan zai a Real Madrid, saboda abin fa na yi ne gaskiya. Za dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance dangane da Arda Güler, dan wasan Real Madrid wanda ta cefano daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fenerbahce a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata. Mu tsallake gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, tunda Real Madrid ne babban ƙungiya da za ta murza wannan wasa. 5:30 ne karawanta a filin wasa na Estadio Ramon Sanchez Pizjuan a birnin Seville ta ƙasar Spaniya. A gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya ko ana abubuwa suna faruwa. Dan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli an bayyana cewar fa yanzu kan komai a iya cewar ya zo ƙarshe tsakanin Osimhen da Napoli, dan jira kawai ake yi kasuwa ta zo a raba gari. Wasu rahotanni ma daga majiya mai tushe sun ce Osimhen ma jira kawai ke kasuwar 'yan wasa na watan Janairu ya zo ya ɗauki akwatinsa kawai cika rigarsa iska. Amma matsalar da yake fuskanta halin yanzu shine akwai gasar cin kofin nahiyar Afirka wanda dole zai dangana murzali da Super Eagles. Idan ya tafi kafin ya dawo ko ƙarshen ta an rufe kasuwar, shi yasa ake tunanin watakila yana iya kawar ƙarshen kakan wasa. Ran Osimhen ya ɓaci. Napoli da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Hellas Verona za ta kara ƙarfe 2 agogon Najeriya. Osimhen dai za mu jira mu ga yadda al'amarinsa zai kasance, inda ita ko Torino da Inter Milan za ta fafata ƙarfe 5 kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG za ta kara ne da Strasbourg kamar yadda shi ma bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin ƙungiyar ta PSG da Strasbourg a daidai wannan lokaci. Ba kasance a ƙungiyar ta PSG dai rahotanni sun tabbatar da cewar dan wasa Kylian Mbappe yayi nadamar sabunta kontragi da ya tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a shekara ta 2021 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yayi nadaman wannan al'amari, kuma a halin yanzu ya riga ya shirya ma ficewa zai daga ƙungiyar ta PSG a shekara ta 2024 kamar yadda bayanai daga ƙasar Sifaniya suka fito. Mun gaji da jin bayani dangane da Mbappe nan, in zai je Madrid ya je, in ba zai je bai sabunta kwantiraginsa a PSG, ba ruwanmu da nadamansa. Julian Alvarez ko an bayyana cewar kofarsa a buɗe take na ganin cewar ya dangana birnin Madrid ya murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a cewar rahotanni. Kuma bayanan su nuna cewar Real Madrid za ta biya euro miliyan 80 don ɗaukan wannan ɗan wasa ya dangana filin wasa na Santiago Bernabeu ya murza mata leda. Idan ni har ɗan Madrid ne daɗi zan ji, dan Alvarez ɗin nan ma ya fi mana akan Kylian Mbappe, amma ni ba ɗan Madrid ba ne, ba ruwana. Yanzu zaka ji sun biyo ni suna min hayaniya, ina ruwanka, ba ruwanka, ba ruwana. Amma dai Alvarez ɗin nan idan har kuna da wayo kuka haɗa shi da wannan Rodrigo da Vinicius ɗin, na daɗe ina faɗan wannan magana ba kwa ji. Su zai ku ce sai Mbappe, to ku je ga Mbappe nan ai ga ku gashi.
Na muku wulakanci har sau biyu. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, da fatan gaji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya.